Barka da dawowa kuma, yara masu sauraro, yara masu koyo, iyayenmu duka da tsofaffi duka. Ni ce Haske, kuma a yau na kawo muku wani labari ne. Labarinmu na yau za mu koya akan cewa cin abinci da sauri baya biyan buƙata ba. Bari mu fara labarin. Akwai wani yaro mai suna Ayuba. Ayuba, yaron nan ya so abinci har fiye da komai a duniya. Idan aka ba shi abinci, kafin ka juye nan ka juye can, ya riga ya gama cinyewa. Har wani lokaci ma idan an ba shi abinci da zafi, kafin ka sani, a hakan ya gama cinyewa. In ma wani lokaci za ka gan yana da abinci a baki, amma yana magana da wani, kuma wancan ba kyau ba. Sai a wata rana mamansa ta gama dahuwan yamma, sai ta kira shi ta ce, "Ayuba, zo ka ɗauka abincinka." Tuni ya yi sauri, kafin ma ta gama ce, "Zo ka ɗauka abincinka ka ci," ya riga ya iso wurin. Ai wannan na ce muku mai son abinci fiye da komai a duniya ne. Sai da ya iso, sai ya ce, "Wanne ne nawa, mama?" Sai ta ce mishi, "Ga naka kwanon a can." Sai ya tura baki ya ce, "Haba mama, ai wannan ya kasa." Ta ji mamaki ta ce, "Ayuba, wannan yawan abincin nan ka ce ya kasa?" Sai ya ce, "E kuwa mama." A hakan ne har ya sa ta ta kara mishi. Ta kara mishi sai ya fi na duk sauran yawanin shi. Sai ya shiga ci, ya fara ci, yana ci, yana ci. Kafin a ce e, Ayuba ya gama cinye abincin nan. Sai kun san me ya faru? Sai ya ji jikin shi da nauyi. Jikin shi ya fara ɗau nauyi. Yana so ya tashi, bai iya tashiwa ba. Sai ya ce, "To, tun da na koshi da yawa, bari na huta." A cikin hutawan nan bai ɗauki minti ba, sai ya fara jin cikin shi, abu na faruwa a cikin cikin shi. Sai ya ji zafi, sai cikin shi ya fara zafi, ya ɗau zafi kamar zai fashe. Sai Ayuba ya yi ihu ya ce, "Wayyo, a taimake ni, mama ki taimake ni, cikina yana min zafi." Ba wanda ya amsa shi a lokacin. Sai ya ƙara murya, sai ya ce, "Wayyo, ku taimake ni, ku kai ni asibiti, cikina zai fashe, cikina zai fashe, cikina na min zafi kamar zan mutu." Sai maman shi ta ji, sai ta zo da hanzari. Isowanta wurin, sai ta gan ga Ayuba yana kururuwa, yana kara, "Wayyo, ku kai ni asibiti, cikina zai fashe, cikina zai fashe." Kowa ma ya rikice a gidan ranan. Sai kawai maman shi ta gane abin da yake faruwa. Sai ta fara shafa shi a baya, tana shafa shi a baya. Ta ce, "A hankali, a hankali, kada ka damu, ba ka mutu ba Ayuba. Ka ci abinci ya yi yawa ne, shi ya sa cikinka na zafi." Sai ya ce, "A ina mama, ai na kusan mutuwa, ai lahira, ina ganin lahira." Kuna gani kuwa? Ya ci abinci da sauri, abinci ya cika ciki, sai ya kasa tashiwa, sai kuma a garin koshiya ya zama mishi damuwa. Haka maman ta ci gaba, ta ci gaba shafa mishi baya, sai ta nemo ruwa, sai ta bashi ya sha. A hakan ne sauƙi ya zo mishi. To mutane da yara, a fatan kun gan cewa hanzari ba shi ne komai ba. Tun daga lokacin, Ayuba ya koya cewa cin abinci da sauri ba shi ne mafitan ilimi ba. Haka ya koya, ya koya cin abinci a cikin hankali. To, na gode masu sauraro. A fatan kun koya wani abu a cikin wannan labarinmu na yau. Sai wani lokaci kuma idan na dawo, za na kara dawo muku da wani labari. Sai wata rana, na gode.